Masu kallon mu a cikin shirinmu na Mu Tattauna da ke zuwa muku a Salinga TV, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. A shirin da ya gabata akwai inda muka yi magana akan kyautatawa ainihin talakawa da shugabanni ya kamata su riƙa yi. Ban manta ba, Malam Yusuf Albani da muka zanta da shi har ya ce Fir'auna ma ya fi wa'insu daga cikin shugabannin da muke da su yanzu tausayi. Ya ba da labarin tsakaninsu da Hamana, da yadda Hamana ya tatsi talakawa, abin bai ma Fir'auna daɗi ba, har ya ce mishi, ashe kai baka da tausayi, mu shugabanni mu ne ya kamata mu taimaka ma talakawa su ji daɗi, amma ka je kana tatsan su akan abin da bai taka kara ya karya ba. To a tambayoyi da dama sun biyo baya akan shi wannan Fir'aunan da kuma wace gada ce wannan, wata gada ce wanda ake magana a kai da dai sauransu. To hakan ya ga muka ga ya sake dacewa mu gayyato shi Malam Yusuf Albani domin ya amsa wa mutane waɗannan tambayoyi nasu. A Malam Yusuf Albani, assalamu alaikum warahmatullah. Ya gajiya? A cikin shimfiɗan da na yi ba sai na sake maimaita tambayan ba. Ka ji wa'yansu daga cikin comment ɗin mutane da kuma irin abin da suke so su sani. Shin wani fir'aunan ne, tunda daga baya an fahimci akwai fir'aunoni da yawa, tunda kamar wai kalmar fir'auna ai kamar suna ne na sarauta, amma kowane fir'auna ya zo yana da sunansa na yanka misali. So suna so su san a wani fir'auna ne wannan abin ya faru, wanda ya dinga sa ana yanka mutane ne da sauransu ko a'a. Sannan kuma ana so kuma mutane suna so ka ƙara musu bayani akan wannan gada ɗin. Na'am.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, kamar yadda a muƙaddama kai maganan cewar ya akwai fir'aunoni da yawa, title ne na fir'auna ɗin, na sunan mulki. Amma ba wai sunan mutum ɗaya ba ne kawai. To, da yawa mutane za su yi mamaki, wasu kuma ba za su yi mamaki ba. Don mun yi magana kamar yadda ka ce maganan gada da ta rushe. Ita wannan gada za mu zo mu yi magananta. Amma Fir'auna shi ya yi zamani ne da Fir'auna guda, abin Annabi Musa shi ya yi zamani ne da Fir'auna guda biyu. Wanda da yawa malamai ko ba su son su yi magana ko kuma da yawan su ba su san haka ba. Wataƙila wanda suka sani ba su son su yi magana akan haka. To, shi tarihi baya ɓoyuwa kuma yana maimaita kanshi. Annabi Musa Allah ya yi shi, akwai annabawa da suka zo yawa suka yi rayuwa. Amma shi Annabi Musa ya yi rayuwa ne a cikin ƙasar Masar. Kuma ya yi rayuwa ne lokacin da Fir'auna wanda ake yawan ambatonsu a cikin Ƙur'ani, Fir'aunan da ake yawan ambato a Ƙur'ani a lokacin ya yi wannan rayuwa. Kuma ko cikin Bible ɗin ai akwai maganganan abubuwan Bani Isra'ila yadda Fir'aunan ya azabtar da su da sauransu. Domin su ne bayi, su suke aiki. Kuma kamar 'ya'ya ne, 'ya'yan sarakuna ne, kuma sai suka koma bayi, suka koma su ne sarakuna, suna bautar da 'ya'yan. To a haka abin ya juye. Don Bani Isra'ila su ne waɗanda aka aiko annabawa a cikinsu. Annabawan da aka aiko, in an ce Bani Isra'ila fa ya haɗa duk da Yahudu da Nasaran ne gaba ɗaya. Su ne ake nufi. Don addinin Annabi Musa da Annabi Isa ɗin kusan ɗaya ne. Don summarizing aka yi na Attaura, aka yi Injila, aka ƙaƙƙara wasu abubuwa, aka rage wasu abubuwa masu wahala, Allah ya ƙaƙƙara wasu aka ba Annabi Isa.
To kaga shi Annabi Musa ya yi zamani a cikin mawuyacin hali, duk da Annabi Isa shi ma irin wannan zamani a cikin sarakunan Romawa lokacin da ake zalunci, kamar yanzu da ake zalunci a wannan zamani.
Kamar ni mutum ya kwatanta kenan, ba a jin daɗin shugaba.
Ba a jin daɗin shugaba.
Talakawa su ta kuka.
Shi kanshi Annabi Isa abin da yake faɗa wa sarakunan wannan lokacin na Romawa ke, saboda zaluncin mutane da suke. To shi Annabi Musa ya zo ya yi rayuwa a Egypt, Masar. To lokacin, kamar yadda muka ce, fir'aunonin suna da yawa, ba wanda zai ce maka gidan tsarin gidan mulki ana ce mai haula, kamar da Hausa a ce dangin su wane. To haulan sun fi 30,000.
Shekaru dubbannai kenan.
Shi fir'aunan wannan da suka yi zamanin Annabi Musa, in ba manta ba, kamar yana cikin na 13.
Na'am. To, akramakallah, ban tarbi numfashinka ba. Tun kafin ma zuwa Annabi Musa akwai fir'aunoni kenan gabanin shi.
Ai da daɗewa, ba wanda zai ce maka ga lokacin da suka fara mulki a duniya. Sai dai hasashe da malamai suke yi. Domin a binciken baya-bayan nan ma mulkin nasu ana ganin kaman sun yi kusan ko sun fara mulki ne can wajen Nijar, wani gari Zandar, a wani ƙauye Ɗan Baƙi, garin Ɗan Baƙi.
Wani bincike kenan baya bayan nan kenan Na'am.
Wani binciken baya-bayan nan da aka yi. To saboda haka dai wannan duka bincike ne ake yi, saboda an je an samu wani littafi a nan cikin museum nasu, gidan tarihin su na Egypt, wanda yake nuna cewar akwai alaƙoƙi da mutanen Fir'auna da kaman ƙabilan Hausawa. Littafin yana Hausawa da ka sani, littafin yana reference a haka. To wani magana ne daban. To amma dai inda suka fi gudanar shimfiɗa mulki a kudancin Sudan da nan Egypt, nan duka suka shimfiɗa mulkinsu. Da shi Annabi Musa yana cikin haula na 13.
Huɗu.
13.
13.
Kuma Fir'auna sunan shi Ramses Sani ake ce mai.
Sani.
Ramses Sani. Shi ne Fir'aunan da Annabi Musa a zamanin shi ya yi mafarki, shi ne yake tambayan malaman wanda suka iya fassarar mafarki. Ya ga wuta tun daga Syria, Sham, tana duk inda ta samu, duk abin da ta samu sai ta yi clearing ɗin shi. Har ta zo Egypt, Misra inda yake mulki. Nan ma gaba ɗaya ta shafe Misra gaba ɗaya ta ƙone.
Ok, wannan wanda ya mafarkin shine Fir'auna na farko da Annabi Musa To na biyun fa?
Shi ne na farko. Na biyun kuma ɗan shi ne, za mu zo mu yi magana a kan shi. Ɗan wannan ɗin ne. To amma kuma kamar mafarkin ya faɗa a kan ɗan ne.
Ok. Dama ai kaman ka ce wani lokaci mutum zai mafarki amma ba nashi ba ne.
Eh.
Ko?
Ƙwarai. Za ka iya mafarki wa iyalin matarka ko ita ta ma ko ɗanka ko babanka ko mamanka.
Ko wani ma can ya maka.
Ko wani ya maka. Shi ya yi amma kai ake nufi. Wanda ya san fasaran shi zai ce a ba naka ba ne, na wane ne.
Akwai wata mata, ina jin kun daɗe na taɓa haɗa ka da ita. A nan Kaduna take. Duk abin da zan yi a cikin shiri na a talabijin, Allah yakan sanar da ita. Kafin in zauna sai ta ce ta yi mafarki zan sa rahoto kaza kaza kaza, kuma sai ya daidai da abin da.
Sunanta Fatima.
Yes.
Hajiya Fatima.
Lalle baka manta ba, ƙwarai kuwa. Eh.
Bafulatana.
Exactly, yes, lalle baka manta ba. To mata abubuwan ta yana bani mamaki tsakani da Allah. Ko wani abu zai faru da ni ko wani abu za ta murki ta kira ni.
Ai ita ne wanda ta ce min ta yi mafarki mijinta ya sha giya ya bugu. Sai na ce ai ko gwamnatin tarayya za su ba shi babban mukami ne. To ba a wuce mako 2 ba aka ba shi babban mukami a gwamnatin tarayya.
Ƙwarai kuwa.
To Hajiya Fatima.
Ta kira ni ta gaya mun cewa gashi gashi, amma ka ce ga abin da ba a daɗe ba kuma ta kira ni ta ce in taya mijinta murna, haka ne.
Eh, ya samu wannan mukami. To hakan. To wasu Allah ya ba su baiwan haka ɗin. Yes, ƙwarai sosai. To shine sai zamana cewar shi wannan Fir'auna ɗin sunan shi Ramses Sani.
To shine wanda aka haifi Annabi Musa a lokacin. To lokacin da wutan ta zo ta ƙone garin Masar, mafarkin shi baban ne yayi, amma ya faɗa akan ɗan ne. Za mu zo mu yi magana. To sai ya zama da cewar an haifi Annabi Musa, amma kafin a haifi Annabi Musa, Allah ya ga ya identify a Ƙur'ani, yana gaya ma uwar shi, aka mata wahayi, whatever. Masana suna cewa ko dai wahayi na tunani a zuciya akwai shi, ana ce wahayul ilham, za ka ji feel na tuwa ka yi wani abu ko kar ka yi, ko kuma mala'ika ya zo ya gaya mata, duk yana faruwa. Babu annabiya mace, amma kuma ana iya, mala'ika na iya mata wahayi da izinin Allah. To sai Allah ya ce idan ta haifi wannan yaron Annabi Musa, in ba za ta ji tsoro ba, ta shayar da ɗanta, ba abin da zai faru. Domin dalili shine lokacin da baban Fir'auna Ramses Sani mafarkin wuta ta fito Syria, duk inda ta samu za ta yi clearing, har Egypt gaba ɗaya ta ƙone Egypt. Shine sai masu fassarar mafarki suka ce to wani ne za a haifa wanda zai rugurguza mulkinka. Shi kuma ya ce to, aka ce mai namiji ne. To shi kuma a wannan lokacin duk wanda aka haifa in dai namiji, an sa security CID dukkan gidajen Masar, dukkan layin gidaje an zuba mutane suna kai komo, suna akwai wanda suke da maza da mata.
Ana monitoring duk Waccan mace mai ciki.
suna ba da information. Ana Monitoring cewar duk gidan da aka aihu akwai information an aihu, za a duba, in namiji ne kashe shi kawai za a yi, in ko mace ne sai a ƙyale ta.
A lokacin aka yi Annabi Musa.
A lokacin an haifi Annabi Haruna, shi Annabi Haruna wan Annabi Musa ne. A lokacin da aka haifi Annabi Haruna, an haifi Annabi Haruna da shekara 3 aka haifi Annabi Musa.
Ok, kaga wannan mafarkin bai zo ba wannan lokacin kenan.
Yawwa. Aka haifi Annabi Musa. Wannan muna faɗan farkon rayuwarsu ne. To a ba tsakanin bambancin shekarun ɗin Annabi Musa da Annabi Haruna ɗin. To amma lokacin da wannan abu ya zo ya faru, ana ta aihuwa, ana ta kashe mutane. A shekaran da za a kashe, za a yi kisan maza, shi sai akwai wasu masana wanda suke lissafin ƙididdiga na harkan tattalin arzikin ƙasa da sauran abubuwa. Sai suka ce, suka zo gurin Fir'auna suka ce, ya mai daraja, ya mai girma, muna ta kashe mazan nan, kuma Bani Isra'ila suke mana aika a kamfanoni da harkan gwamnati. Idan mun kashe su, zai zama na za a samu wanda za su mana aiki, ba za mu samu ba. Sai ya ce to shikenan, idan wannan shekara ya zo kar a kashe, in wata shekara ta zo a kashe, don a samu iri. To shekarar da aka ce ba za a kashe ba, aka haifi Annabi Haruna.
Ok. Na'am.
To zan ba shine target ba. Shekarar da za a kashe kuma aka haifi Annabi Musa, shine target.
Haka.
To shine Allah ya ce mata idan ba ta jin tsoro, ko ta haifi ɗanta ta shayar da shi, ba abin da zai faru. To ka san mata suna da rauni. Sai ta ga ba za ta iya ba, kawai tana jin tsoro. Sai Allah ya ce to in kina jin tsoro, in kika haife ki sa shi a cikin wani zani, wato kaya, ki lulluɓe shi, ki sa shi cikin akwati, ki je a jefa shi a kogin Nil. Ta ce hakan ya fi mata sauƙi.
Tunda dai bata ga dai mutuwan shi ba ko
Yawwa, to hakan ko aka yi da ya aka haife shi kuma a shekaran da ake yanka maza. To wancan Fir'aunan da aka raini Annabi Musa har zama saurayi a gidan shi, ya nemi ya kashe shi. Ko da Annabi Musa da Allah ya bashi annabci zai dawo Masar. Ko da ya dawo Masar sai samu ya mutu, ya mutu.
Lokacin da shi kuma he is away.
Yawwa. To wancan Fir'aunan da ya mutu shi ake ce ma Fir'aunul Qahar.
To bari in tambaye ka. Idan kana kallon majigi films kenan na tarihi, akan nuna cewa Annabi Musa ya yi samartaka da ɗan Fir'auna wannan da kace ya sama yanzu. Me gaskiyan magana?
Yi gaskiya ne.
Akan nuna suna wasa tare, su yi kaza tare, su yi kaza a cikin gida, su yi komi da komi tare.
Really? Really, mate ɗin shi ne ai.
Okay, now ko da ya dawo already dama can abokan juna ne kenan.
Dama abokan juna ne, tare suka tashi, mate ɗin shi ne. To kuma shi ne Fir'auna ya sa shi matsayin magajin gari.
A lokacin
Abin nan Yarima. Shi ne Yarima. Fir'auna, kar mutane su ɗauka Fir'auna ɗan shi ɗaya ne, yana da 'ya'ya 13. Amma ya zaɓi wannan, sunan shi Mumiya ake ce mai, Mumiya ake ce mai. To Fir'auna ya zaɓi, kasan kana da 'ya'ya, sarki kullum yana son akwai wani target ɗin shi a cikin 'ya'yan shi. Shi da in Allah ba haka ya tsara ba. To Mumiya shine ainihin wanda Fir'auna ya nuna shine Yarima zai gaje shi. To kuma da Yariman ya mutu, abin nan da shi Fir'auna ya mutu, to Annabi Musa da ya zo sai ya samu an naɗa wannan Mumiya ɗin, mate ɗin shi ɗin da suke wasa.
Shine wani sabon.
Shine yanzu Fir'auna. To yanzu shine Fir'auna. To wancan Fir'auna kaga ya riga ya mutu kenan.
To kaga wancan mafarki bai tabbata a kan shi ba kenan.
Akan sai ya tabbata kan ɗan shi. To wannan ɗan nashi shine aka yi debate na maganar macizai da aka yi da sihiri da aka zo a nuna macizai da su waye, ba sai mun yi dogon wannan tarihi ba. To wannan Fir'aunan ɗin da ake ce Mumiya ibn Ramses Sani shine wanda gada ta rushe a zamanin shi. Ita wannan gada, gada ce wanda ta yi link, ta haɗa Asiya da Afirka da Europe da ƙasashen Larabawa.
Ta haɗa nahiyoyi ne fa.
Duka nahiyoyi. A lokacin a duniya ba inda ake son a zo kaman don Masar ma ta fi Dubai a yanzu. Duk wasu abubuwa da yawa a duniya ba za ka samu ba ka je Egypt. To shi yasa ana harkan kasuwanci a lokacin a duniya. To shi yasa wannan gadan ita ta nan dole ake bi a shigo cikin Masar. Mutanen Turawa, Europe kenan, Asiya, mutanen Laraba da sauransu. To sai ya zama da cewar gadan sai ta zo ta rushe. Bayan da za a yi, to ba za a shigo Egypt ba. To shine sai Fir'aunan ya ce wa Hamana, Hamana mun faɗa cewar shine minista na ayyuka na Fir'auna. To kuma dama ya karanci civil engineering, shi Hamana ya karanta. Kada mutane su ɗauka wai boko Turawa suka ga boko, a'a, Turawa. Boko ma daga Afirka ta fara. Ka gane? To dama ya karanci civil engineering ne. To sai Fir'auna ya zo ya ce masa a kira Hamana, aka kira shi to fada. Ya zo ya ce Allah ya ce yake ce ya mai daraja, ya mai girma. Ya faɗi. Fir'auna ya shiru kamar yadda Abacha yake. Na san Abacha ya yi mulki. Sai Fir'auna ya ce, Hamana, gadan nan ya za a yi a abin nan tada ta ne? Sai ce ya ce ya mai daraja, ya mai girma, za mu samu yadda za a tsatsara. Ce to ka je can. Fir'auna sai ya ce, Hamana, ka yi bayani. Sai ya ce masa ai gashi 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 gashi. Hamana, a ce kai mutumin banza ne? A ce kai shashasha ne? Ka zo ka ɗaura ma talakawa wahala. Mu fa mu ne masu mulki. Kuma mu ya kamata mu taimaki talakawanmu. Ba talakawanmu ne za su taimake mu. Ya nuna fushin shi da Hamana. Don haka ya ce ya ba shi umarni. Dama an riga kamar national ID card ɗin nan, kowa akwai data ɗin shi. Ya ce kowa a maida masa kuɗin shi. Dukkan kowa tun daga ward har zuwa federal, kowa a maida masa kuɗin shi. Tunda dama ga data ne. Haka aka maida. Ka ga wani hikima na Allah, ka yi adashin gata. Ka tara kuɗi har na shekara wanda ba su cikin budget ɗinka. Ala tilas aka saka. To yau gashi nan an ce Fir'auna ya ce duk a maida ma kowa kuɗin shi. Kaga ka zama mai kuɗi kai ma ke.
Kuma aka maida ma kowa kuɗi.
Kowa aka maida masa kuɗin shi. Ce mu ne masu mulki, mu za mu taimaki.
Kana ganin haka zai iya faruwa a Najeriya yanzu? Irin wahalolin da ake sha shi kenan a waye gari a ce kawai sai Tinubu ya ce to duk wani talakan Najeriya yanzu a bashi miliyan 5.
Ai shi yasa
In dai talaka ne.
Eh, in suna sa akwai kuɗin ai. Duk wanda ya ce ma ba kuɗi.
Amma kana ganin Tinubu zai yi haka ya ce duk wani talakan Najeriya a bashi miliyan 5?
Eh, yana so zai yi. Ai shi yasa ce ma akwai kuɗin. Duk wanda ya ce maka ba kuɗi a Najeriya ƙarya yake, kuma wallahi sai Allah ya ƙona shi.
Ni Albani ne na gaya ma, ƙarya ne. Akwai kai duk duniya ba ƙasan da ta kai Najeriya arziki kaf, all over the world, duk duniya, ko Saudiya da take gani, wallahi su Dubai na duk wannan, ai babu wata ƙasan da ta kai.
To ko shi yasa ake cewa ba a baka komi?
Ya?
Ko shi yasa Bahaushe yake cewa ai ba a baka komi da komi?
Eh.
Ga kuɗin amma kuma babu dama a ci.
Eh, ga kuɗin nan, amma duk wani wannan munafikin da zai ci maka wai Najeriya ai ba mu da kuɗi a treasury gwamnati wane ne, wallahi wallahi wannan ma in bai tuba, wallahi sai ya shiga. Wanda ma yake, is it true abinda Albani ne yake faɗa gaskiya ne? Wallahi in kana shakka ai ka zama escort kai ma a jahannama.
Allah shi kyauta.
Saboda haka kaga Tinubu na iya cewa kowane ɗan ƙasa a bashi miliyan 5. Me miliyan 5 ɗin? Akwai kuɗin. Alhaji, akwai kuɗi a Najeriya. Allah ya azurta Najeriya. Kai, har ai tashin kiyama kuɗin Najeriya ba zai kare.
Bari mu koma Fir'auna. Yanzu ya ba da umarni a maida ma kowa zinarinsa, whatever whatever da ya bada.
Kuɗin shi kawai.
Eh. To yanzu kaga ka an samu mutane tambayansu guda biyu. Ga wanda Fir'auna ya yi zamani da shi, amin, Annabi Musa ya yi zamani da shi, Fir'auna ne guda biyu ya yi zamani da shi. Amma tsaya, da Fir'aunan can ruwa ya halaka shi, malam, yanzu ne tambayan ta faɗo mu. Ai ba a barin karagar mulki, dole sai an samu sarki. Sarauta ya tashi daga gidan Fir'auna ya koma wani gida kuma a lokacin ya koma
To ai To kaga a lokacin an kashe ba shugaba, manyan gwamnati da an kashe su, ruwa ya kashe su. Sai ya zama na ba masu faɗa a ji, sai mata ne kawai. To a lokacin ne wata shahararriyar matsafiya ana ce mata Duluka. To ita ta yi taking over.
Ok, a lokacin ne Diluka ta bokanya kenan a lokacin na to.
Ta zama Fir'auna. Bokanya ce to. Ita ce wanda ta ba da formula aka kera rada wanda in an nufo Egypt da yaƙi, da radan ta juya kawai duka gaba ɗaya sai a ruguzar da duwa kawai da mayaƙa da abu duk a halakar da su.
Wanda suka yi tambaya dangane da tambayan da muka gabatar.
Kuma ban ƙarasa ba.
To.
Ita Duluka da aka sa ta, ita ce Fir'auna, ita ce kenan shugaban ƙasa, gwamnoninta mata ne. 'Yan majalisa da sanatocinta mata ne.
Ministocinta.
Dukka gaba ɗaya komai ministocinta mata ne, duk manyan gwamnati mata ne.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, kun jin da Malam Albani ya ansa mana wa'ancan tambayoyi, asalin gada da kuma a fir'aunonin da Annabi Musa ya yi ainihin zamani da su, insha Allah rabbi. To a kasance tare da mu kuma a cikin shiri na gaba. Bari mu anshi wannan sako.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, yeah.